Daddy Hikima wato Abale, sannan kuma Ali Nuhu wanda aka fi saninsa da Sarki a Kannywood, sannan kuma Lawan Ahmad. A cikin wayannan shahararrun jaruman Kannywood ɗin na masana'antar fina-finai, a cikin wayannan shahararrun jaruman, waye gwaninka, sannan kuma waye kake tunanin ya fi iya acting, ya kuma fi iya hawa acting, ya hau shi ya zauna ya yi salo kamar a gaske ake yin shirin fim ɗin, a cikin wayannan shahararrun jarumai guda uku wanda suke a cikin wannan shahararriyar masana'antar wato Kannywood? Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Almara Hausa TV. Idan har ka kasance bako a cikin wannan tasha ta, muna masu roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin sanin mun saki sababbin aiki namu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Idan kuma har ka kasance ka danna, to muna masu roƙonka da ka yi mana sharing ɗin bidiyo namu zuwa group group da kake da shi, WhatsApp, Facebook, Instagram har ma da Twitter. A cikin wayannan shahararrun jarumai guda uku wanda duniya take alfahari da su, sannan kuma Najeriya take fariya da nata ne jaruman, wato Abale, ma'ana Daddy Hikima, Ali Nuhu, sannan kuma da Lawan Ahmad mai Izzar So. Shi dai Abale an sani ya yi shahara ta fanni daban-daban, daba, sannan kuma da iya salo na soyayya, sannan kuma da hawa acting ɗin dabanci. Nan ne ya fi fakewa a ta nan fannin. Shi dai Daddy Hikima ya kasance ya fi fakewa a wannan ɓangare na dabanci, domin kuma tana mai kyau, domin ya iya ta kuma tana hawansa sosai da sosai. Daddy Hikima ya kasance idan har ya hau salo na dabanci, zaka ce, "Kash, wannan anya ko ba ɗan daban bane ba a gaske?" A'a, wannan salo ne kawai na shooting, sannan kuma ya iya ta ne sosai da sosai. Ali Nuhu ya kasance shahararre ingantacce ɗan masana'antar fina-finan nan, wato Ali Nuhu. Idan har ka kasance kana kallon shirin fim a duniya baki ɗaya, to zaka san wannan shahararren mai ba da umarni wato Ali Nuhu ya kasance dai ya fi hawa acting na daban-daban na soyayya, sannan kuma yana fitowa a matsayin uba na jarumi ko kuma na jaruma a cikin fina-finai da ake yi na harshen Hausa. Ali Nuhu ya kasance ya iya acting over over, domin wasu ma suna ce mai over acting, domin ya iya acting fiye da tunanin mutane. Idan har ka kasance kana kallon fina-finan Hausa, to za ka san wannan shahararren wato Ali Nuhu ya iya acting sosai da sosai. Idan ba za ka fahimci hakan ba har sai ka kalli shirin da yake yi, wato Alaƙa. Idan har kana kallon wannan shirin nasa Alaƙa, za ka san Ali Nuhu ƙwarai one ne. Lawan Ahmad, shahararre ingantaccen ɗan shirin fim ɗin nan wato Lawan Ahmad, ya kasance yana yin acting fiye da tunanin mutane, domin ya iya acting sosai da sosai. Idan har ka kasance kana kallon wannan ingantaccen shiri nasa da yake yi wato Izzar So, za ka san eh lalle Lawan Ahmad ya iya shiri, sannan kuma ya iya acting sosai da sosai a fannin fim. Idan har ka kasance ɗaya daga cikin wannan tasha tamu, to muna so ka yi mana comment da waye ya fi iya acting a cikin wayannan shahararrun jarumai. Muna so ka yi mana comment da gwanin da kake tunanin ya fi su iya acting, sannan kuma ya fi su hawa acting sosai da sosai. A ta ne nan ɓangaren Ali Nuhu ya san acting, domin ya iya acting over over, ya iya acting fiye da tunanin mutane Ali Nuhu. Shi ma Lawan Ahmad kamar haka ne, domin shi ma ya kasance ya daɗe yana yin shirin fim, kuma ya daɗe a cikin wannan shahararriyar masana'antar da Najeriya take alfahari da ita, sannan kuma duniya ta san da ita, wannan shahararriyar masana'antar wato Kannywood. Shi ma Abale Daddy Hikima, wanda ya kasance shi ne na baya-baya, amma kuma yana nema ya fi su shahara sannan kuma da iyawa, wato Daddy Hikima. Daddy Hikima, in har kana kasance kana kallon wannan shahararren shiri da ake saka da harshen Hausa wato a duniya, za ka tabbatar da eh lallai Daddy Hikima ya san aikinsa, sannan kuma ya san Ya san acting. To muna masu roƙon ku ne da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar nan ta ƙararrawa domin samun ƙayatattun aiki namu da muke saki a cikin wannan tasha ta mai suna Almara Hausa TV. Dan har ka kasance ka yi subscribe, to muna mai roƙonka da kai mana sharing ɗin bidiyo namu domin sanin waye.